Sani Halifa ke gabatar da karatun tafsirin sa na bana tare da wajen sa Allah Malam Kabiru. Mun fara a cikin suratul Ma'ida, mun kare ƙarshen sura, mun shiga suratul An'am. Mun kwana aya na 3, za mu tashi a aya na 4. Haka nan Allah, bismillah. Salati goma goma ga annabi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
صلى على محمد يا ربنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن. نعم. وأرسلنا وقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. Allah subhanahu wa ta'ala cewa mutanen Makka wanda aka aiko musu annabi Muhammad sun karyata gaskiya shine Qur'ani. Lamma ja'ahum, yayin da ya zo musu, fa sawfa yatihim anba'u ma kanu bihi yastahzi'un. Da sannu labarin ƙarshen abin da zai auku ga masu izgili zai zo musu. Alam yarau, sun ba su yi gani ba? Ai sun gani fi asfarin da tafiye-tafiyen da suke yi zuwa Sham. Don Larabawa mutanen Makka sana'arsu mafi ƙarfi fatauci. To akan hanyar da suke zuwa fatauci an aiko annabawa da yawa a wuraren suka ta manzannai, Allah ya halakar da garuruwan suka zama kufayi. Shi na Allah ce washin ba su gani ba ne a halin tafiye-tafiyen da suke zuwa Sham? Kam khabariya bi ma'ana kasiran, da yawa. A halakana, mun halakar da min karnin wasan su al'ummomi min kabrin kamin zuwan su. Ummatin min al'ummamil maliya, al'ummomi daga waɗanda suka wuce. Su waɗancan al'ummomin makannahum bil ardi, mun ba su matsayi a ƙasa, bil quwwati was sa'ati, mun ba su ƙarfi da yawa. Malam makin lakum, abin da ku mutanen Makka mun ba ku gidansa ba. Fi iltifatu anil ghaiba. Amma da suka saba ma manzanni me ya faru? Wa arsalna sama alaihim midrara, mun aiko da ruwan sama a kansu mai bibiyan juna cikin nimomin da muka yi masu. Waja'alna al-anhara, mun sanya koramu ta jiri min tahtihim, tana karkasa, tana gudana ƙarƙashin su, ta masakinihim, ko ina ga abinci, ga ruwan sama, ga ruwa na gudana a gidajensu. Amma duk da suka karyata annabawa, fa halaknahum, mun halakar da su bi zunubihim, da zunubinsu, bi takdhibihim al-anbiya, da karyata wanda suka yi annabawa. Wa anshana min ba'dihim qarnan akharin, mun faru waɗansu karni, wasu al'umma daban bayan su. Walau nazzalna alayka
ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوا بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
Sun ce mana sallallahu alaihi wa sallam, me yasa ba a saukar da littafi a tumbuce ba? Allah ya ce walau nazzalna alayka kitaban, ko da mun saukar da littafi fi qirdasin, a cikin takarda, kamar qatarahu, kamar yadda suka nema ya zo daga Allah cewa kai annabi ne. Falamma su bayan sun gani su shafa bi aidihim, da hannayensu, Ablaga ya fi kaiwa matuka na yaƙini min ayin fiye da gani bayan ainihin yaƙini ga haƙo da yaƙini. Ya annahu domin shine an fi korewa da shi ga kokanto. Laqala alladhina kafaru, wallahi da waɗanda suka kafirta za su ce in ma haza, wannan bai zama ba illa sihirun, sai sihiri ne mubinun bayyananne. Za su bari haka ne ta annutan don kure wa ina da najayya. Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi malakun, me yasa ba a saukar da mala'ika akan Annabi Muhammadu ba? Mala'ikan ne ya dinga tafiya da shi yana cewa gaskiya yake yi, yusaddiquhu, da zai gargata shi. Allah ya ce walau anzalna malakan, da mun saukar da mala'ikan kamar tarahu, kamar yadda suka nema a sanin mun ji Ubangiji, fa lam yu'minu, ba za su yi imani ba. Idan ko har muka kawo mala'iku ba su yi imani ba, da kulli al'amru, da an hukunta al'amari da halakan su baki dai. Sun la yunzaruna, sannan ba za a saurara musu ba da taubatin aw ma'aziratin, dan wani tuba da za su ce za su yi tuba. Allah yana karɓa ga min azuwan azaba ne, amma yan azaba ya zo ba sauran yankan mazari. Ka adatin lafi man qablahum, kuma yadda al'adan Allah wanda suke gaban su min ilakiyam na halakar da su inda wujudi mutarihim, yayin samun dalili, idza lam yu'minu, idan ba su ba da gaskiya ba. Walau ja'alnahu malakan, da mun sanya wannan abin saukar wannan zuwa gare su mala'ika ne, la ja'alnahu rajulan, da mun mai da shi mutum, don mala'ika ba zai iya zuwa dan adam a suran dan adam ya iya kallonsa ba. To idan da mala'ikan ma za mu aiko, ai za mu kawo shi ne ya zuwa a sifan mutum, kamar yadda manzo Allah yake cewa kullun Jibril ne zai zo mini yakan zo da sifan wani sahabi Dihiyatul Kalbi, haka yakan zo mini, ba yakan zo da sifan shi mala'ika ba, sifan mutum ya zo. To da suke ce a kawo mala'ika ya dinga raka annabi ya ce shine annabi, to ai ba za mu kawo shi a sifan mala'ika ba, za mu kawo shi ne a sifan mutum mai iya hannu irin nasu, ala suratihi li yatamakkanu min ru'yatihi, dan su damu daman ganin sa. Iz la quwwata lil bashari ala ru'yatil malki, dun ba ƙarfi halittar dan adam ba zai iya kallon dan mala'ika ba. Walau anzalnahu, da mun saukar da shi waje Allah rajulan, muka sanya shi mutum ya zo kuma kamar shi mala'ika ne a mutum, lallabasna alaihim, da abu ya rikice musu, da mun kamanta musu ma ya bi suna abin da suke rikice ala anfusihim, da an ya qulu zai ta wannan ne mala'ika, ma hadha illa basharun mislukum, wannan ba wani ba ne, mutum ne kamar ku. Wa laqad ustuziya.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Walaqad ustuziya bi rusulin, Allah ya gaya wa annabi cewa a kawo mala'ikan nan ba zai ba da fa'ida ba, ko an kawo ba za su ba da gaskiya ba. To amma irin wannan magana ya Rasulullah ba kai kadai daga cikin annabawa aka gayawa ba. Walaqad ustuziya bi rusulin, hakika an yi manzanni izgili min qablika, kamin zuwanka. Fi a cikin wannan magana akwai tasliyatun, ba haƙuri da zare bakin ciki ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa haka bihim bil ladina sayyaru, ya sauka na abin da suka yi izgili minhum na gare su, ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suka kasance suna izgili da shi, wa huwa al'azab, shine azaba. Fakaza, haka nan in sun ci gaba da maka izgili, yahiqu bi man istahza'a bika, azaban nan zai sauka ga masu maka izgili. Wallahu, ka ce masu, faɗa musu ya Rasulullah, siru fil ardi, ku yi tafiya a cikin ƙasa mana, sun manzuru, in kun je ku duba irin na lura, kaifa kana aqibatul mukazzibina, yaya ƙarshen masu kare ta manzanni ya kasance, min halaki, min halakan su, bil azabi, da azaba, li atamiru, don ku lura, dan shi rayuwar duniya lura ne. Duk abin da kake gani ka dubi na gaban ka. In kana ganin kana da tsawon rai, mai tsawon rai ya mutu. In kana ganin kana da wadata, wani yana da wadata ya rasa. In kana ganin kana da lafiya, wani gacin ba da lafiya. Abin da kake gani bai zo kanka ba, wata rama zai zo kanka. Shine Allah ya ce to ku lura, su lura mana yaya wadancan suke. Kul, ka gaya musu, liman ma fi samawati, Shin abin da yake cikin sammai wal ardi da ƙasa na wane ne? Idan musu faɗa ba, kulka ce lillah, na Allah ne. In lam yaquhu la jawaba ghayruhu, ba wani jawabi in ba cewa na Allah ne ba. Kataba ala nafsi, Allah ya hukunta ma kansa an rahmata, rahama, falalan minhu, falala da gare shi. Wa fiya, cikin sa akwai taladduhun rausasawa fi du'a'ihim, a cikin du'a'in su, ila imani, zuwa imani. Ko kullum Allah yana faɗin shi mai rahama ne. To rahamar Allah yana cewa wasiyar kullu shay'in, ta yalwaci dukkan komai. Akwai rahimiya, akwai rahamaniya. Ita rahamaniyar Allah subhanahu wata'ala ya gama kowa da kowa, da mai bi da marabi. In Allah ya zo ruwa, ba ruwan shi da gonan mai bi da marabi, duka zai yi masu gaba ɗaya. To Allah yana kiran su, ya rubuta ma kansa shi mai rahama ne, ya kuma rubuta la yajma'annakum, wallahi zai tara ku, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar kiyama, li jazikum, dan yayi maku sakayya, bi amalikum, da ayyukan ku. Kai ƙoƙari ka aikin kirki dan za a saka maka da shi ranar kiyama. La raiba, ba shakka fi a cikin sa. Alladhina khasiru anfusahum, wa suka yi hasaran kansu, bi ta'rili lil azab, da bijirar da ita ga azaba, mu ta dan kabarun qawm su la yu'minuna, ba su ba da gaskiya ga Allah. Duk wanda ya ba da gaskiya ga Allah, to in ya je lahira yana cikin aminci. Wanda ya kai kansa ga azaba su ne waɗanda ba su yi imani ba. Allah ce su suka kawo kanin su, in ba haka wani Allah mai rahama ne.
وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walahu ma sakana fil layli, abin da ya sauka a cikin dare duka na Allah ne, wannan hari da rana. Kullu shay'in ne mai jin ma yuqalu, ga abin da ake faɗa, al'alimu, masani, bima yuqalu, da abin da ake aikatawa. Qul lahum, ka ce musu, a ghayra Allah attakhidhu waliyan, shin Allah nan da yake da dare da rana, yake da rahama, kowane lokaci yana saukarwa, shin na riki wani Allah shine wali a abudu, wanda zan jibance bauta masa? Shi Allah nan fa yin faɗin samawa ce, shi ya shimfiɗa saman nan da kake gani, wanda ya ishe ka ban mamaki. Baka taba ganin ana gyaran sama ba, bata ganin mutanen da suke sama sun fado ba. Wal alli, da ƙasa, mubdi'in ma, mai kakansu. Wa huwa, Allah nan, yul'imu, shi ke azurtawa, wala yud'amu, ba azurta Allah. Kul, ka ce, inni umirtu an akuna awwala man aslam. To ni dai ba zan bauta ma wani Ubangiji wanda ba mai irin wannan sifan ba. Ni dai an umarce ni an akuna, in kasance, awwala man aslama, farkon wanda ya miƙa wuya, lillahi, ga Allah, min hadhihi al-ummati, daga wannan al'umma. Wakila li, an ce mini, la takunanna min al-mushrikin, kar ka yadda ka cikin zamo cikin masu shirka. Wani ka ce masu, inni akhafu in asaitu rabbi, ni ina jin tsoro in har na saba ma Ubangiji na, ta yaya bi ibadati gairi, ni ibadan wani sa, abun da nake tsoro azaba yawmin, azaban rana, azimi, mai girma, shine ranar kiyama. Man yusraf.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Man yusraf min bina'il maf'ul al azab, duk wanda aka juyar da azaba ga baninsa, ko man yasrif ay Allah, wanda Allah ya juyar da azaba ga baninsa, yawma idan, ranan nan, in dai ranan kiyama yayi aka ce azaba bai same ka ba, to faqad rahimahullah, hakika Allah ya nufi alkhairi da shi. Ay arada bihi alkhaira. Zalika, wancanin ka shine alfawz, rabo, almubin, bayananne, annajatu zahir, wato tsira bayananne. Wa in yamsaska bi dhurrin, idan Allah ya shafar da kai bi dhurrin, da cuta, ya samar da cuta gare ka, bala'i daga Allah ne, kamar rashin lafiya, talauci, To in dai har Allah ya nufa ɗaya daga ciki ya same ka, fala kashifa, ba mai yayewa da gare shi, illa huwa, sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan ya shafe ka da alkhairi, ka sihatin, kamar lafiya, wa ginan da wadata, duk nasa ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne bisa dukkan komi. Wa minhu, yana daga cikin ikonsa, ma masaka, abin da ya shafe ka na wannan lokacin. Wala yaqdiru ala raddihi anka ghayruhu, wayansa ba zai iya mai da shi gabarin ka ba. Wa huwa al-qahiru, Allah shine mai rinjaya, al-qadiru, mai iko, alladhi la ya'zuzu shay'an, wanda wani abu bai gajiyar da shi, musta'aliyan, ya ɗaukaka, fawqa ibadihi, birbishin bayinsa. Wa huwa al-hakim, shine gwani a cikin halittarsa, al-khabir, mai ba da labari bi bawadini da abin da yake ɓoye gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wannan aya, yana ce ya gulam, yana faɗa mu yaro, zan sanar da kai abubuwa, kalmomi, ka ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye ka. Ittaqillaha tajidhu tujahaka, ka ji tsoron Allah ka same shi duk inda ka nufa. Wa idza sa'alta fas'alillah, dan zaka roƙa ka roƙi Allah. Wa idza sa'anta, in ka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Yana ce masa wa alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at, da al'umma duk za su taru su amfane ka, lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allahu laka, ba za su amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta maka. Wa in tamata ummatu ala an yadurruka, in duk al'umma za su taru su cuce ka, lam yadurruka, ba za su iya cutan ka ba, illa bi shay'in, sai da wani abu katabahu Allahu alayka, wanda Allah ya rubuta maka. Yace wa alam, ka san, anna ma asabaka, duk abin da kaga ya same ka, lam yakun li yuhdika, dama ba a kaddara ya kuskure ka ba ne. Wa ma hadaka, abin da ya kuskure ka, lam yakun li yusibaka, ba a kaddara ya same ka ba ne. Amma ka sani annan nasara ma as-sabri, in ba a samun nasara sai da haƙuri. Haƙuri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri. Allah ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, rashin haƙuri ko ba zai ba da ba. Wa annal faraja, cewa yayewa, ma al-kurabi, tare da bakin ciki ne. Ba Allah ya ce inna ma al-usri yusra ba, inna ma al-usri yusra. To ya ce yana gaya mun ce wannan shine tafsirin wa in yamsaska Allahu darran fala kashifa lahu wa in yamsaska bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Na'am.
وهو القاهر.
Wa huwa al-qahiru, an karanta.
وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
Wa nazala, ayan da za a karanta ya sauka ne lamma qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da kafiran Makka suka ce ma annabi itina biman yashhadu laka bin nubuwah, ka kawo mana wanda zai shaida kai annabi ne. Fa inna ahlal kitabi ankaruka, ma abota littafi sun yi musu, sun ce kai ba annabi ba ne. Qul lahum, ka ce musu, ayyu shay'in akbaru shahadatan, wani shay, wani abu ne yafi girman shaida fiye da Allah? Tamyizu muhawwala. Qul, ka ce Allah. In lam yakun hu, in ba su faɗa ba, la jawaba gairu. Wa ai Allah in ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida, wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah. To wanda Allah ya masa shaida ya ce ya shaida shi annabi ne, to kuma wani shaida? Don ahlul kitab sun ce sai zan ba haka ba. La jawaba gairu. Allah, ka ce Allah shahidun, mai shaida ne, baini, tsakani na, wa bainakum, da tsakanin ku, ala sirki, bisa gaskiya na. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi wahayin wannan qur'ani zuwa gare ni ne, li unzirakum, dan ya tsoratar da ku, ya ahlan makkata, bihi, da shi. Wa man balaga alfun ala lamir anzarakum bi lugatil qur'ani, da wannan qur'ani ya kai masa, min al-insi wal jinni, mutane da aljannu. A innakum latashhaduna, ku kwa shaida, anna ma Allah ilahan akhara, a ce alihatan, Allah yana da wani ababen bauta daban tare da Allah. Istifhamu inkarin, ai bai kamata a ce Allah da ya sama da ƙasa, ya rana da wata, yi ku daga ba komai kuka samu, A ce kuna da wani abin bauta ba shi ba. Qul lahum, ka ce musu, la ashhadu bi zalika, ni ba zan shaida da abin da kuke shaida ce Allah yana da alloli banda ni ba, banda shi ba. Qul, ka ce, inna ma huwa ilahun, iyaka shi Allah abin bauta ne wahidin guda ɗaya. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni na kuɓuta daga abin da kuke tara shi da wani min al-asnami na gumaka. Alladhina an'am.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
To dama Yahudu ne suka tambaya, sai aka ya kawo shaida da annabta. Allah ce to bari ka jima, alladhina atainahumul kitaba, masu cewa ka kawo shaida kai annabi ne, su ne waɗanda muka ba su littafi, ya arifunahu, ai sun san annabi Muhammad bi na'atihi, da sifansa, fi kitabihim, a cikin littafinsu, kama ya arifuna abnahum, kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa a gidajensu. Alladhina khasiru anfusahum, wanda suka zalunci ka suka yi hasaran kanun su, minu daga cikin su, su ne masu cewa haka. Fahim su la yu'minuna, ba su ba da gaskiya. Sai na Umar ya tambayi Abdullahi ibn Salam bayan ya musulunta, ya ce ga Allah ya ce ku Yahudu kun san annabi kamar yadda kuka san ‘ya'yanku, wani irin sani ne? Sai ya ce wallahi na ga annabi, da ganin shi na gane shi fiye da ɗan da na haifa, saboda kai na fi sanin sa fiye da ɗan da na haifa, don mata ban san abin da suke yi ba. Wato saboda babu wani sifa na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya rage bai kawo a cikin Taura da Linjila ba, da garinsa da al'ummar da sauran duk abin da zai yi da wurin hijiransa da komai sun karanta sun ji, amma so ga annabi suka canza. To shine Allah ke cewa masu cewa ka kawo shaida kai annabi ne sun fi kowa sanin ka, sai dai kafirci ya hana su. Wa man la ala azlam, ba mutum ɗaya da fi zalunci min man iftara ala Allah kaziba, fiye da wanda ya kaji ƙarya ga Allah, min nisbati shariki, ya danganta abokin tarayya ilaihi zuwa gare shi, aw kazzaba, ko ya ba daga ko ya ƙaryata bi ayati, da ayoyin alqur'ani. Innahu, shi abin da yake lamari da sha'ani, la yudu zalimun, azzalimai ba sa samun babban roro zalika da wancananka. Kullum Allah yana faɗa wanda ba su da imani lalle ƙarshen su ba da kyau. Allah ya sanya kowane mutum da aka halitta yana da masauki guda biyu, masauki a aljanna, masauki a wuta. Na ranar kiyama yayi, muminai aka gama hisabi, kafirai aka gama hisabi. To kafiran nan an ce a cikin 1000 musulmi ɗaya za a samu, duka 99 yan wuta ne. To in an je lahira duk waɗannan gidajen nasu shine za a gadar ma wanda shiga aljanna ɗin nan. Sai ga mutum ɗaya yana da gida 999 bayan nashi ɗin nan. To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba su ba da gaskiya, ba wanda ya fi zalunci kamar wannan. Waskur ka ambata yawma nahshuruhum jami'an, rana na nan za mu tara su baki ɗaya. Sun mana ƙulu, sannan mu ce lillazina ashraku, ga wanda suka tara Allah da wani tobiya don zargi, aina shuraka'ukum allazi kuntum tazumun, ina abokan tarayyan ku wanda kuke tara su da Allah, waɗanda kuke riyawa annakum shuraka'u lillahi, cewa sun tarayya da Allah. Summa lam takun fitnatuhum, ko lam yakun fitnatuhum, sannan fitinan su bai zamo ba, min nasbi wa rafi, ay ma'azratun, yankan hanzarin su, illa an qalu, sai su ce qaulihim wallahi rabbina, ya Allah ya Ubangiji mu, bi jarnatin wa nasbi wallahi rabbana. In ya zamo wallahi rabbina na ati akan wallahi, in ya zamo wallahi rabbana ya rabbana kenan. Ma kunna mushriki na, ba mu zamo masu mushrike ba. In nan da mutum ya ga wuya ya san yayi ba sai ce wallahi ban yi ba.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Wanzur ya Muhammad, ka duba ya Rasulullah, kaifa kazzabu ala anfusihim, da suka yi ƙarya makaninsu da cewa wallahi ma kunna mushrikina, min nafi shirki, da korewan shirka anhum gabanin su, wa dhalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suke kagawa na ƙarya ya bace masu, alallahi ga Allah, min shuraka ina abokan tarayya. Wa minhu, akwai cikin kafiran, man yastami'u ilayka idza qara'ata, tare da cewa ba za su yi imani ba, idan annabi na karatu sai su je suna saurarawa. Kamar yadda aka ce wata rana Abu Sufyan kamin ya musulunta da Abu Jahali da Walid ibn Mughira da Nadr dan Harisu da Utba da Shayba ya'yan Rabi'a da Umayyah ibn Khalaf da Haris ibn Amir sun zo wai su ji, mu je mu ji abin da mutumin nan yake faɗa. Sai suka ce Najar ya Aba Qutayba, ma yaqulu Muhammad, me Muhammad yake cewa? Wai saboda izgili ce, kai ni ma ban san abin da yake ce ba, sai dai kawai na gani yana dan motsa hancinsa kawai. Sai in ya ce kai kariran mutanen barko ne, kamar yadda nake gaya muku. To da shi Najiru dan Haris yakan je ya so jaridu, in ya dawo sai ya tara su ya karanta su, ya ce ba shi ma yana ce musu an kamo shi wa'ayi ba, ni ma ku zo ku ji. To a lokacin ne sai Abu Sufyan ya ce kai, ne fa ina ganin waɗansu abin da Muhammadu yake faɗa gaskiya ne ba. Sai Abu Jahal ya ce kalla kalla, ƙarya ne, ƙarya ne, ba za mu tabbatar da komi akan maganan shi ba, duk ƙarya ne, kai ni mutuwa ma ya fi mun sauƙi. Kaga ƙarshe da yake ya tsananta, shi ya mutu kafin su ko waɗancan wasu sun samu musulunci. Shine Allah ke gaya ya Rasulullahi, su ma suna jin ka, suna sauraro idan kana karatu, amma wajen la ala qulubihim akinnatan, sai dai kawai mun rufe zuciyarsu ne, ba za su fahimta ba. Mun sanya murafe Allah ya kawo don kar su fahimci Qur'ani. Wa fi adani wa qaram, mun sanya kurumta a cikin kunnuwansu, fala yasma'unahu, ba sa jin su sama kabulin irin ji na karɓa. Wa in yaraw kullu ayatin, idan sun ga kowane irin aya ka zo masu da su, la yu'minu, ba za su ba da gaskiya da shi ba. Hatta idza ja'uka, har sai sun zo maka, yujadilunaka, suna jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce sukan ce in ma haza, wannan bai zama wa illa asadirul awwalin, sai dai kareran mutanen farko ne. Alkala alahi wal aji, kaman abubuwa mai ban dariya da ababen mamaki. Wa hum yanhauna, su suna hanin mutane an wa ittiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, suna hana mutane su bi annabi. Wa yanhauna, suna hani anhu gabarin sa, bala yu'minuna, ba su ba da gaskiya bihi da shi. Wakila an ce nazala fi Abi Talib, ayan ya sauka akan Abi Talib ne. Kana yanha an azahu, yana hanin a cuci annabi ba imani da shi. Allah shi yake da shirya inda ya ga dama ya kai abinsa, inda bai ga dama ba hana. A dubi irin abun da Abu Talib dan uwan baban manzon Allah ya yi wa annabi, wanda kakansa ya bar shi a hannunsa tun yana ɗan shekara 8 ko 10 har aka aike shi annabta har yin shekara 53. Duk abin da ya gani na annabi, amma Allah bai raba shi da shi ba. In za a taba annabi ya hana a taba shi, in za a taba annabi bai yadda a taba shi ba, amma kuma Allah ya hana imani da shi. Har karewa ma lokacin da yake gadon mutuwa, annabi ya samu annabta shekara 13. A shekara 13 nan ne za a ba shi dama ya tashi daga Makka zuwa Madina. A wannan zaman da yake a Makka akwai abubuwa guda biyu. A wajen ya fito za a taba kowa wanda ya bi shi, amma shi ba za a iya taba shi ba. Saboda Abu Ɗalibi ce kar ku taba mun dana, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. In an ba shi haushi a cikin gari ya je wajen matansa Hadija, zai ce kai haƙuri, kai haƙuri. Sai zama yana jin sanyi a waje, yana jin sanyi a cikin gida. Da Allah ya yi ikonsa sai ya kashe su duk lokaci ɗaya. Ba daɗi cikin gida, ba daɗi waje. To a nan ne shi Abu Talib ne ce ba wanda zai taba Muhammadu, babana ya yi mani wasici akan shi, ba wanda zai taba. To sai suka ga ya kama ciwo zai mutu, sai suka tattara arnan suka je suka same shi. Kai kake hana Mu yi hukunci akan ɗanka. To gashi za ka mutu, kar a ce don mun gaba ka ne muke ɗaukan fansa a kansa. Ka kira shi, ka shiga tsakaninmu da shi, ya daina zagin gumakanmu. Idan abubuwa ne guda uku, gashi ya zaɓi ɗaya. Idan yana son sarauta ne, za mu ba shi sarauta. Idan ko talauci ya dame shi, to za mu tara kuɗi mu ba shi, ya fi kowa. Kai, duk abin da yake nema za mu yi mashi. Sai na Rasulullah yana zaune, baffan samu Talib ya ce a kira shi. Ya zo ya zauna, ya ce, ka ji yan uwanka me suke cewa? To mun zo ne kada wannan tsoho ya bar duniya a ce mun ci gaba da yi maka azaba saboda shi. Idan ciwo ne ya dame ka, hauka ne kake fama da shi, to duk inda ake neman magani za mu nemo maka. Idan ko sarauta kake so, mulki, dama kai amintacce ne, za mu dora ka akan mu. Idan ko kuɗi ne, za mu tara maka kuɗi, ka fi kowa kuɗi, ka zaɓi ɗaya. Sai manzo Allah yana jin su, sai Abu Talib ce, ka ji abin da suke ce? Ce na ji, duk wannan bai taso ba, kalma ce guda ɗaya kawai nake nema su bani. Wace kalma? Ce ku ce la ilaha illallah Muhammadu. Suka ce maganan banza, maganan wuri, maganan banza, duk allolin nan ba su ishe mu mu ɗauka guda ɗaya kuma. Ya ce a'a, ni in ba wannan ba, ba abin da nake so, lafiya na laukun san na ku hankali, sannan kuma ba kuɗi nake so ba, sannan kuma ban gaji sarauta ba, balle a ce na kai. Abu Talib zai kace to na canza musu wani mana ko zuwa yadda ce ai inda za su dora garwashi a hannuna a damƙe ta har ta mutu ta koma toka don in canza don zafi, ba zan canza ba. Don sun faɗi la ilaha illallah shi kenan, in ba su faɗa ba bismillah ita zuwa. Suka ce to kar ku gamu da mu, suka tashi suka yi fushi. Sai ya rage manzon Allah da babbansa Abu Talib. Sai manzon Allah ce baba, gashi na zo da wani abu addinin Allah ka kuma sani, ina roƙonka ka faɗi kalma ɗaya na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, zan kafa hujja da shi wajen Ubangiji ka shiga aljanna. Ban roƙe ka kai sallah kai kawai maka kai ina la ilaha illallah kawai nake so ka faɗa. Sai tashi ya zauna ya dubi annabi, ya sake duban shi, ya ce ɗana, ji ita bi shay'in qabilahu al-jinan wa abahu al-lisan. Ka zo da wani abu zuciya na so amma an ce ba zan iya faɗa ba. Sai na ce wala qad alimtu bi anna dina Muhammadin min khayri adyan al-bariyati dina, lawla al-malamatu aw qizaru musabbatin lawajadtani samman bi zaka muti'a, fazada amrika ma alayka dalalatun hatta uwasada bi turab rahima. Na san addinin Muhammadu ya fi kowane addinin talikai a duniyar nan, amma ina tsoron zargi ko zagi a ce na bar addinin iyaye da kakanni na koma na ɗa. In ba don haka ba aini ne mai saukin hali mai bi. Kai dai ci gaba da nuna abin da kai a zo da shi, karkarun tsaye sai dai an sa ni a ƙasa, in ba kan ba wanda zai iya taɓa ka. To ya ce ni zan mutu akan addini iyaye na. Ya mutu akan haka. Sai na Ali ya zo ya ce masu to dan baban kan nan batacce ya mutu, ya ce je ka rufe shi. To shine sai na Abubakar saboda tsaban son manzon Allah yana kuka saboda irin taimakon da yawa annabi, amma Allah bai raba da musuluncin ba. Sai ce Allah, da za ka karɓi canji ka ɗauki ubana ka sashi a wuta mana, ka ɗauki ubana Abu Kuwa ba ka sa shi a wuta dan sona da annabi, ka ɗauki baban shi Abu Ɗalib ka sa shi a aljanna. Sai aka ce to ai na san haka zai ba annabi daɗi, ni ko duk abin da nake wa annabi daɗi shi nake so. To shine Allah ke cewa ga wasu suna kane ka amma su kimin ka wala ka wai ma yulukuna ba su halakar da kowa bin na'i na nisanta an wa gabanin sa illa an fasa sai kanun su, li'anna lararahu domin cutar sa yana kan so ma shuru na musani ba bi zalika na wancanan ka.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
Walau tara ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da za ka gani izu kifu yayin da aka bijirar da su akan wuta. Ka san yan wuta in an zo da su kamin a shigar da su wutan akan ce ku zauna ku yi kallo tukunnan, nan za ku shiga, nan za ku shiga, yana kallo yanzu nan za mu shiga. Allah ce da za ka ga lokacin da ka ga al'amari mai girma.
Faqalu, sai su ce ya laitana nuraddu, da wayyo da za a mai da mu zuwa duniya, wala nukazzibu, ba mu karyatawa, bi ayati rabbina, da ayoyin Ubangijinmu, wa nakunu, mu kasance, minal mu'minina, cikin mu'minai. Bi rafi'il fi'laini, wala nukazzibu wa nakunu, istinahu wa nasbu ma fi jawabi tamanni, wala nukazziba wa nakuna, wa rafi al-awwal sani ko wala nukazzibu wa nakuna. Wa jawabu law, jawabin cewa law tara la ra'aita amran aziman, ya rasulullah kaga al'amari mai girma. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce bal lil izrabi an irati iman al mafhum min at-tamanni. Allah ce sun kauda kai gabanin imani, badalahum, ba imanin ne ba, ma kanu yakuna, abin da suke koyewa ne ya bayyana gare su, min qablu, na can gaba, yaktumuna, suna koyewa, bi qawlihin, da faɗin su, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Idan Allah ya tambaye su, ku mushrikai ya kuka zama mushrikai? Ne ce wallahi Allah mu ba mushrikai ba ne. Bi shahadati jawarin, sai gabobin su su ce gaski ƙarya ne, ƙarya ne. Don ka je kiyama in Allah ya tambaye ka me yasa kai kaza, ka ce baka yi ba, gaban da kai da shi zai shaida. Idan an ka tambaye shi me yasa baka magana a duniya, zai nan ce an daga nan Allahu allazi an daga kullu shay. Wurin da ka sabi Allah zai maka shaida, gabobin ka ma zai maka shaida, wurin da ka bi Allah ma zai maka shaida. Shi zaka ce ko da wurin da kake ibada, ran da ka mutu ka daina zuwa wurin zai kuka. Idan ko wurin da kake sabo ne yana mutu, kana mutuwa zai ce Allah ya raba ni da masharanci. Na'am, bisha batamanna zalika walau raddu, Allah ya ce da za a mai da su zuwa duniya farzan, la'adu, da sun koma, limanuhu, ga abin da aka hane su min shirki. Wa innahum, haqiqa su, lakazibuna, masu ƙarya ne, fi wa'dihim, cikin alƙawarin su da imani. Kafin ji aljanna, abin da yasa Allah yake cewa khalidina fiha abadan, imanin ne dawwamamme a cikin zuciyar bawa. Da za a je lahira a ji daɗi, a ji daɗi, a ce an dawo duniya, mumini na mumininsa, mu ba a zama ababen dashi ba. Har ma wani ya zo gaban manzon Allah da kashin mutum ya dugurgura, ya ce manzon Allah, yanzu ya zaka ce wannan Allah zai tada shi? Yana murmusa kashin. An ce biya bashi, annabi ya ce ga biya bashi, ya ce ba kuna cewa za a tashi ba? Yana murmusa kashin. Yanzu wannan zai tashi? Ya ce zai tashi, kuma Allah ya shigar da kai wata. Ce to an je can na biya. Bala ce suna cewa ma na min masu walau tara.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال ذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau tara, da za ka gani, izo duhu ulilu ala rabbihim, yayin da aka bijirar da su ga ubangijin su, la ra'ayta amran aziman, da ka ga al'amari babba. Qala lahum ala lisanil malaikati, Allah zai ce musu a harshen mala'iku. Mumini ne kadai zai ga Allah ya magana da shi, su ko a'a, kafiri mala'iku ne za a ce ku gaya musu. To biha alaysa hadha bil haqqi? To ina musu yau, yau ga tashin kiyama, ga hisabi, yau din ma ba gaskiya ba ne? Qalu, sai su ce bale, gaskiya ne, wa rabbina, na mun rantse da Ubangijinmu, innahu la haqqun, gaskiya ne. Qala, ya ce fa zuqul azaba, ku dandane azaba, bima kuntum takfuruna, sakamakon abin da kuka kasance kuna butulcewa da shi, fi duniya, a duniya. Kad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allah, haqiqa waɗanda suka karyata gamuwa da Allah na tashin kiyama sun yi hasara. Hatta qayatan litakzibi, hatta idza ja'atuhum as-sa'atu, har sai zan sa'ar kiyama ta zo masu. Sa'ar kiyama na zo bakatatan, a afke ba tare da shiri ba. Qalu, su ce ya hasaratana, wayyo hasaranmu. Hiya shiddatu ta'allumi, tsananin radadi, wani da'awa kiranta majazi ne, ai hadhihi awani kyauke ya hasara ga lokacin gizo. Alama faran na bisa abin da muka yi sake fiya a cikin sa. Wa hum yamiluna awzarahum, suna ɗauke da zunuban su, ala zuhurihim, bi an tatiyahum, da zo musu, inda al'azabati, yayin tashin kiyama, fi aqbahi shay'in suratin, wa mafi muna abojan sura, wa an tanihi, mafi doyi rihan, fatabruka da hausu. An ce mumini idan ya fita daga kabarinsa, in dai mumini ne, wani abu mai kyau a cikin sura mai kyau mai kanshi zai zo masa, yana kanshi ya zo ya tsaya bakin kabarin, sai abin ya ce masa hal ta'rifu ni, ka san ni?
Sai mutu ce ban san ka ba. Ya ce ni ne aikin ka na kirki, sallolin da kake yin nan, aiki kaza da kake yi, kai da kake yi, na yi ta hawanka a duniya, farka bani kai hauni hauni, na yi ta hawanka, na wahal da kai a duniya. To shine Allah ke ce yawma nahshurul muttaqina illa ar-rahmani wabda, suna haye. Shi mumini zai je akan abin hawa ne, kafiri kuma yana tashi kabarin sa zai ga wani abu mai doyi mummuna mai wani. Ka san ne? Zai ce manzon ce ai ni ne aikin ka mummuna, ka yi ta hawa na a duniya, ni ko yau zan hau kanka. Sai Allah ya ce hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Allah tsare mu da wannan. Saboda haka kowa ya aikata aikin kirki, in ya je lahira dama daga fitowa kabari zai ga alama, za ka ga abu mai kyau sai ka haushe, ce na hoka a duniya. In kuma akasi ne kuma zai ga akasi ne. Ala sa a yayi muni ma yazuruna abin da suke ɗauka hamlahun ɗaukan su zalika wancaninka. Wa mal hayatu
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو ولدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Wa mal hayatu dunya, rayuwar duniya, ai al-ishtighal biha, shagaltuwa da ita bai zama ba illa la'ibun, sai dai wasanni ne, wa lahawun da waji. La'ibu da lahawu duk ma'ayan su wasa, amma akwai bambanci. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tabakurun bainakum takasurun bil amwali wal la'ibun shine wasa mara amfani, kamar yasan yaron da bai hankali ba, zaka ga yana kwaikwayon abin da ake yi a gari a lokacin ko abin da ake a gidansu, to su ne la'ibu. Sai lahu, lahu kuma shine a'a ya wuce wannan, zai ɗauki abubuwan wasanni irin na masu hankali amma ba mai hankalin ba ne. Wancan la'ibu zai iya kai kanshi wajen cutarwa, zai iya kama wuta, zai iya ɗaukan abin da zai halakar da shi. To lahu ko ba zai haka ba. To Allah ya ce duk rayuwar duniya bai wuce ba, wasanni ne kawai. Wala darul akhiratu, wallahi da gidan lahira shine aljanna, khairun shi ya fi lil ladina ga waɗannan yattaquna da suke kiyaye shirka. Afala yaqiluna, ba sa da hankali ne bilahi wa ta ko ba ko hankalta ba. Kan na alamu haqiqa mun sani ya rasulullahi innahu aishanu abin da yake lamari da shani la yuzinika alladhina yaqulunaka, abin da suke faɗa, yaquluna laka, suke ce maka na ƙaryatawa ya rasulullahi, wallahi mun san yana bata maka rai. Fa innahum la yukazzibunaka, wallahi ba su ƙaryata ka bi sirri li ilmihim annaka sadiqun, dan sun san mai gaskiya ne. Abu Jahli ne ba aka tambaye shi ba kowa, shin ka taba yin ƙarya wajen Muhammadu? Zai ce wallahi baya ƙarya, baya ƙarya. Wani ma zai zo ya ce masa inna la nukazzibuka walakin nukazzibu ma jita bihi, mu ba za mu ƙaryata ka ba, amma abin da ka zo da shi ƙarya ne. To Allah ya ce to ka daina damuwa cewa suna ƙaryata ka, wallahi ba su ƙaryata ka, kawai yayayya ne, sun ba su dangana ka da ƙarya, sun san kai ba makaryaci ba ne, don su suka kira ka aminu. Walakin zalimina, amma azzalimai, maimakon Allah ya ce walakin nahum wa za'hum wa al marmari yajaduna, suna musu bi ayatin lahi, da ayoyin Allah alqur'ani ya kalmuna. Karka damu, wal qad kuziba rusulun.
ولقد كذبت رسل من قبلك فكذبوا على ما كذبوا على وأوذوا آتاتهم رسلنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. وإن كان كبر لك يراكم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Karka damu, wal qad kuziba rusulun, an kare ta manzanni min qablaka, gabanka. Wannan akwai ban haƙuri ga annabi. Fasabaru, suka yi haƙuri alama kuzibu, bisa abin da aka karyata su, uzu an cuce su, hatta ta mun nasruna, sun tabbata akan hakurin har taimakon mu ya zo musu. Bi ilaki da halakar da qaumihim mutanen su. Fasbir, kai haƙuri ya rasulullah, hatta ya ce kan nasaru, har taimako ya zo maka, bi ilaki qaumika, da halakar da mutanenka. La mubaddil li kalimatillah, ba mai canza kalmomin Allah, alkawarin da yana azaba. Walaqad ja'aka, haqiqa ya zo maka, min nabail mursalin, labarin annabawa da suka gabace kama yusakin bihi qalbuka, abin da zai nazar da zuciyanka. Wa in kana kabura alayka ilahi, idan kau da kansu yayi maka girma ne gabanin musulunci din suka dan kwadayin ka alaima kansu, to ni dai Allah haka na ga dama.
Fa in istata, in kana da iko ka canza layin da nake so mu gansu, an tabtagi ka nemi na bakan wani kafa fil ardi a cikin ƙasa, aw sullaman ko tsani mas'alan min zuwa sama, fatatiyan ka zo masu da aya min maktarahu daga abin da suka nema, fa alfa ka aikata. Ni dai ba zan kawo ayan ba, don kawo aya in ba su ba da gaskiya ba halakarwa nake. Kai kuma na ce ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim. Saboda haka kar ka damu. Al ma'ana dai la tastati'u zalika, baka da ikon ka kawo abin da ban so kawowa ba. Don haka ko fasbir, kai haƙuri ta kuma Allah har Allah ya hukunci. Walau sha Allah, da Allah ya so hidayatahum shiriyansu, la jama'un da ya tara su ala ruwa kan shirya, walakin amma lam yasha zalika, bai so haka ba. Waliza balam yu'minu, ba su da gaskiya ba. Ya Rasulullah, fala takunanna, kar ka kasance min jahilin cikin jahilai bi zalika da wancan ka. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Akan makallahu, wannan yana tambaya ne, wai yana azumi a ba iya yin azumi kuma ga shi ba da abin da zai wai ya yi?
La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, in ya samu ya ciyar, in bai samu ba Allah ya gani.
Akan makallahu, wannan yana tambaya ne, ya ce ya yi tafiya ne sai ya sauka a wani gari. A garin da ya sauka kuma ya cimma lokacin sallah azhar ne, to sai ya alula ya shiga masallaci don ya yi wannan jami'i. To da aka yi aka karanta Fatiha da sura, sai ga daga yin ba kan Fatiha da sura kawai sai aka wuce sujjada ba yi. Sai yana tunanin ko da ko liman din yayi rafkanuwa ne. To da aka tashi raka'a na biyu, shi ma sai ga bayan an gama Fatiha da sura sai ga an zarce kawai zuwa sujjada. To daga nan dai sai abin ya daure musu kai, shi sai ya sallama sai ya fito wa cikin masallaci. Shi ne ke cewa wannan wani irin sallah ne?
A to ba dai irin sallar musulmi ba ne. Sallar musulmi wannan aka kawo manzo Allah ya yi daidai da ya sallame ya je ya nashi, ba haka sallah yake ba. Ko ina sallah tana da ruku'u, tana da sujada, tana da zama da sauransu. Duk inda ka je ka ga an saba musalla irin wanda ka gani a littafai wanda Annabi Muhammad ya zo da shi, mala'ika Jibril ya koya masa, ya zo nuna masa, ka kauce wurin, wani sabon addini ne, ba addinin musulunci ba.
Akar makallahu, wannan shi kuma yana tambaya ne, wai ya ji wani malami yana cewa idan aka yi ma maimakon da ake cewa subhanallah alazim wa
Wallahi kana kaucewa ne zaka shiga rigima. Ka tsaya a nan inda ka gani sun yi ijtihadi da ƙoƙarin suka kawo mana, kuma duk hadisan ma in ka koma ka dawo abin da na gani kenan. Duk wani mai gulu ya zo ya ce ko za a yi wata salatul fati ko menene, ƙarya yake, ba muhallin sa ba ne.
Akar makallahu, akwai masu roƙon addu'a.
Allah ya biya mana bukatu, Allah ya biya mana ayyukan mu, Allah makaranta muka dace, Allah ya ba mu ladan sa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين.